'Yan majalisun dokokin ƙasar nan za su yi wani zaman gaggawa kan batun siya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu jirage. 'Yan sanda sun cika hannu da matashin da ake zargi ya damfari maƙocinsa naira miliyan 120 a jihar Bauchi. Har ila yau 'yan sanda na tsaurara bincike kan amaryar da ta kashe mijinta a jihar Yobe. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, Majalisar Ɗinkin Duniya ta gargaɗin yiwuwar durƙushewar ƙasar Sudan idan aka ci gaba da gwabza yaƙi. Can kuwa ɓangaren wasanni, asusun da ke zuba jarin jama'a na ƙungiyoyin Saudiyya na farautar Thomas Partey na Arsenal. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV Alhamis 27 ga watan Yuli na shekarar 2024 da muke a ciki, miladiyar Annabi Isa alayhi salam. Wanda ba shi da bambanci da 21 ga watan Zulhajji na shekarar 1445. Hijiran ma'aiki annabin tsira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Tuni mun ji kanin, yanzu kuma sai cikakkun labaran. Sunana Shaibu Abdullahi. Majalisar Dattijai za ta yi wani zaman gaggawa kan buƙatar yin wani kwarkwariyar kasafin kuɗi domin sayawa shugaban ƙasa jiragen sama. Kasafin wannan shekarar na 2024 bai shigar da kasafin sayan jiragen ga shugaban ƙasar ba, kamar yadda majiyoyinmu suka bayyana mana. Kafin yanzu 'yan majalisun dattijai da na wakilai sun tafi hutu wanda za su kwashe mako guda, wanda kuma ake sa ran dole sai ranar 2 ga watan Yuli za su dawo. Amma yanzu suka yi mi'ara koma baya. Jagoran kwamitin 'yan jarida na Majalisar Dattawan, Sanata Yemi Adaramodu, ya bayyana cewa za su yi zaman a yau Alhamis nan don tattauna batutuwa, ciki kuwa har da na siya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu jirage. Rahotanni sun ce wannan ya biyo bayan bullar rahoton da ke cewa 'yan majalisun dokokin za su kashe naira biliyan 40 wajen siya wa kansu motocin da ke da kariyar harsashi. Ofishin kula da basussuka na ƙasa DMO ya ce sabon rancen da Najeriya ta karɓo ya kai naira tiriliyan 7 da biliyan 71 a rubu'in farko na wannan shekarar ta 2024. A cewar ofishin, sabon bashin ya haɗa da naira tiriliyan 2 da biliyan 81 a matsayin wani ɓangare na sabon rancen cikin gida na naira tiriliyan 6 da biliyan 6 da aka tanadar cikin dokar kasafin kuɗi na wannan shekara, da kuma naira tiriliyan 4 da biliyan 90 wanda majalisar dokoki suka amince da shi. Ofishin ya yi wannan ƙarin haske ne a cikin wani rahoton rubu'i-rubu'i da ya saba fitarwa, inda ya ce a watanni 4 na farkon wannan shekarar ta 2024 an samu ƙaruwar naira tiriliyan 24 da biliyan 33 na jimillar bashin da aka karɓo sakamakon karyewar darajar naira a faɗin ƙasar nan. DMO ya kuma kaske cewar farashin dalar Amurka guda da aka samu akan naira 899.39 a rubu'in ƙarshe na shekarar 2023 da ta gabata ya ƙaru zuwa naira 1,330.26 a rubu'in farko na wannan shekarar ta 2024. Ofishin ya ƙara da cewa a iya rubu'in farko na wannan shekarar ta 2024, jimillar basussukan da ake bin gwamnatin tarayya ya haura naira tiriliyan 121, kuma sama da naira tiriliyan 97.34 na rubu'in ƙarshe na wannan na shekarar 2023 da ta gabata ne. 'Yan sanda sun kama wani matashi mai kimanin shekaru 34 kan zargin damfarar wani maƙocinsa a kasuwa da kuɗi da yawansu ya kai naira miliyan 120 a jihar Bauchi. Kuma tuni kakakin 'yan sandan jihar SP Ahmad Muhammad Woki a cikin wata sanarwa ya ce an kama wanda ake zargin ne bayan koken da mai kuɗin ya kai gaban 'yan sanda cewa an cire kuɗi naira miliyan 2 da dubu 68 daga asusun bankin kamfanin sa. Wakili ya ce sakamakon haka ne kwamishinan 'yan sandan jihar Awal Musa Muhammad da ba da umarni a yi bincike akan lamarin ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma a lokacin binciken ya gano cewa wanda ake zargin ya cire naira miliyan 120 asusun banki na mai ƙara ba bisa ƙa'ida ba a lokuta daban-daban ba tare da saninsa ba. Yayin da ake yin masa tambayoyi, wanda ake zargin ya amince cewa ya ci amanar maƙocin nasa wanda suka yi tarayyar kasuwanci na tsawon shekaru 15. Bayan shafe tsawon shekaru 22 ana tattaunawa game da batun shata iyakar Kamaru da Najeriya, wanda ta taso daga tafkin Chadi har zuwa tsibirin Bakasi, mai tsayin kilomita 2,100. Da zuwa yanzu dai an riga da an kammala shata fiye da kilomita 2,000 na iyakar tsakanin Kamaru da Najeriya, wanda dama tuni can akwai yarjejeniya tsakanin ɓangarorin guda biyu. A ranar Larabar da ta gabata ne a Yaounde ta shirya karɓar wani taro na musamman na hukumar haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu, wanda ake fatan ƙarƙarewa Alhamis nan.
Taron da a karon farko da aka fara shi a ranar Laraba a otal ɗin Hilton da ke Yaounde, ƙarƙashin jagorancin wakilai na musamman na Sakataren Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Yammacin Afirka na Sahel, Leonardo Santos Yoma, na da nufin yin nazari kan aikin shata iyakar da kuma yadda za a taimaka al'ummar da shirin shatawar ya biyo ta yankunansu. Ana zargin wata matar aure, Zainab Isa, mai kimanin shekaru 22 ta kashe mijinta Ibrahim Yaya, ɗan kimanin shekaru 25, mazaunin unguwar Abbati cikin garin Damaturun jihar Yobe. Lamarin dai ya faru ne a sakamakon takaddamar da ta auku tsakanin ma'auratan guda biyu a ranar Talata da ta gabata, wanda ya kai ga ta soka ma mijin nata wuƙa kuma a nan take ce ga garin kunan. Wata majiyar da ke unguwar ta Abbati ta bayyana cewar ma'auratan sun daɗe suna takun saƙa tsakanin su. To amma rahoton ya ce abin da ajali takaddamar ƙarshe ita ce ta kai ga yin ajalin mijin nata har lahira. Akan haka kuma rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta bakin kakakinta DSP Dungus Abdulkarim ta tabbatar da faruwar wannan mummunan labarin. DSP Abdulkarim ya ce tuni aka miƙa matar sashen binciken manyan laifuka na musamman domin ɗaukar matakan da suka dace gabanin tura ta gaban kuliya. To masu kallon mu, kada ku manta, waɗannan labaran suna zuwa muku ne daga ɗakin watsa labarai da shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV. Idan kuna so, za ku iya bibiyar mu a shafin mai Facebook Dimokuraɗiyya. To madalla, barkamu da dawowa. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, hukumar kula da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da rabin al'ummar da ke yankunan da yaƙi ya ɗaiɗaita a Sudan za su fuskanci gagarumin matsalar ƙarancin abinci a watanni masu zuwa. Rahoton nata na baya-bayan nan, hukumar ta ce Sudan na fuskantar taɓarɓarewar matsalar abinci, fiye da mutane miliyan 25 ta ce suke fama da ƙarancin abinci a Sudan, yayin da yanayin da ake ciki a ƙasar ke ƙara dagulewa. Hukumar a rahoton nata ta nuna cewa wannan ce matsalar ƙarancin abinci mafi muni Sudan ta taɓa fuskanta a tarihinta. Akwai kuma haɗarin yankunan da dama a ƙasar za su fuskanci matsalar la'akari da ƙarancin ruwan sama tsakanin watan Yuni da Satumba, kamar yadda rahoton ta bayyana. Ana dai yin gargaɗin yiwuwar durƙushewar ƙasar idan aka ci gaba da tafka yaƙi a Sudan ɗin. A watan Afrilu wannan ba manta ba na bara ne dai faɗa ya ɓarke tsakanin sojojin ƙasar da kuma dakarun RSF. Hallau dai a labaran wajen Najeriya, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya sanya hannu kan wata doka da za ta buƙaci dukkan ma'aikatan ƙasar su iya magana da yaren Ingilishi. A yanzu harshen Ingilishi zai zama ƙa'idar samun aiki ga sojoji da masu shari'a da jami'an kwastam da shugabannin makarantun gaba da sakandare a ƙasar. Rahoton ya ce dukkan ma'aikacin gwamnati da ya iya magana da yaren Ingilishi zai samu ƙarin albashi da kashi 10 a cikin 100 a ƙasar. Yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. Asusun zuba jarin jama'a na Saudiya da ya mallaki ƙungiyoyi huɗu na babbar gasar ƙasar ya nemi ɗan wasan Arsenal ɗan asalin ƙasar Ghana Thomas Partey mai kimanin shekaru 31 wanda yake murza leda a tsakiya. Akan haka ma ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudiya tana duba yiwuwar ɗaukar wani matashin ɗan wasan gaban Manchester United Alejandro Garnacho mai kimanin shekaru 19 wanda a halin yanzu yana Copa America da ƙasarsa ta Argentina. A wani labarin kuma, Manchester United na zawarcin golan Bayern Munich ɗan ƙasar Jamus Mario Luisa Gross mai kimanin shekaru 23 a matsayin wanda zai maye gurbin Mike Eaves na Ingila wanda ke shirin koma Paris Saint-Germain. To masu kallon, abin da ya samu kenan, sai dai kafin karkare bari mu waiwayi Kano. Tun da farko a shimfiɗa kun ji cewa majalisun dokokin ƙasar nan za su yi wani zaman gaggawa kan batun siya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu jirage. Ɗan sanda sun cika hannu da matashin da ake zargin ya damfari maƙocinsa naira miliyan 120 a jihar Bauchi. Da labaran ya tsallaka jihar Adamawa, tuni kun cewa 'yan sanda na tsaurara bincike kan amaryar da ta kashe mijinta a jihar. Da labaran ya tsallaka wajen Najeriya, tuni kun cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin yiwuwar durƙushewar ƙasar Sudan don har aka ci gaba da gwabza yaƙi. A ɓangaren wasanni, tuni kun ji cewa asusun da ke zuba jarin jama'a na ƙungiyoyin Saudiya na farautar Thomas Partey na Arsenal. Za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook Demokuraɗiyya ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng wanda za ku iya samu wayoyin salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Ibrahim Makama ne na sarasa da ku, Shayabu Abdullahi sunana, nake cewa mu kwana lafiya daga nan Dimokuraɗiyya TV.